Ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A ci gaba da aikin taimakon marayu da marasa ƙarfi da mutane masu naƙasa da gidauniyar Umar Uban Marayu Foundation ke yi, a ranar Laraban nan da ya gabata, gidauniyar na Umar Uban Marayu Foundation ya tara marayu da marasa ƙarfi da mutane masu naƙasa sama da 2,000, inda aka tallafa musu da kayan abinci, abin da ya haɗa shinkafa, madara, taliya, gero da dai sauransu. To shirin Gari Ya Waye mun halarci unguwar Rigasa inda aka gudanar da wannan rabo. Ga kaɗan daga cikin yadda rabon ya wakana. Bayan kammala wannan rabon ne muka keɓe wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi na abinci, inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Hajara, Hajaran Tsalha aka fi sani na. Dama ko ba azumi yana yin rabo. Yana yin wannan rabo sama da mutum 2,000 yana basu. Shi dama mai taimako ne gaskiya. Sai kuma 'yan siyasa suka jawo shi a jiki, suka ce zo ya haɗa hannu da su ba tare da ko sisin siyasa ba, a bashi ko sisi ba, amma yana babba bayan Allah taimako gudunmawa.
Sunana Mariya Abubakar, uwan marayu daga hayin Malam Bello. Haka ne, dama tun hasali muna tare da uban marayu, har da masu uba ma duk yana tare da su, mu kuma muna tare da shi. Wannan shinkafa da na runguma kaga ina murmushi, ba shi uban marayu ba dan siyasa ba ne, ba wai kuma yana samun tallafi daga kowa ba ne. Shi dama wannan tallafi ya saba bamu kowane shekara, kuma daga ajihun shi yake bayarwa.
Sunana Zuwaira Muhammad Ali, ina cikin wanda na amfana, ba ma wai na maganar shinkafan nan ba. Mu wannan bawan Allah mun amfana da shi na abubuwa da yawa. Kaga na farko muna da yara wanda suke makaranta, kun san dai ku iyaye maza ba ku kadai kuke ba, kowa yake biya ma dan shi kuɗin makaranta ba, amma mun rungumi 'ya'yan nan mun je mun kai mai kuka, zai biya musu kuɗin makaranta. Zai muna da masu marayu, yana taimakon marayu, yana tallafa mana, yana mana duk abubuwa gaskiya.
Ahmad Tijjani Ayon Benda da ke Fanteka. A gaskiya alhamdulillah, Malam Umar kullum sai dai mu tashi farin ciki da kuma godiya da Allah da ya bamu irin su Malam Umar suke zaune a cikin mu a area mu. Domin Malam Umar ba ya tsaya bane a taimakon raba abinci. Ni nan da kake magana da ni, na yi gobara a gidana. Lokacin ban san Malam Umar ba, shi ya kirawo ni ya bani kwanan da na rufe gidana da katakai da silin yaman gaba ɗaya. Ban san Malam Umar ba. Kaga ko ba zan taɓa mantawa da abin da Malam Umar ya man ba, ko shi ya haife ni sai dai haka. To yana ma Allah godiya da Allah ya haɗa ni da shi.
To daga bisani kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin 'ya'yan wannan gidauniya waɗanda suka nuna mana farin cikinsu, musamman na ganin wannan rana da aka yi wannan rabo ga marasa ƙarfi.
Sunana Shamsuddin Sa'id Umar. Gaskiya ba zan iya musanta farin cikin da nake ciki ba, saboda ba abu abin da ya fi daɗi a rayuwar na yanzu a ce za a zo a nema wajenka, sannan kuma mutum ya zo da kukan shi, a ce za ka iya taimaka ka taɓuka mai wani abu da zai sa shi farin ciki, musamman irin wannan wata mai albarka wanda manzala da kanshi ya ce idan ka faranta wani ɗan uwanka musulmi rai, ladan ma ba a san ma irin linkin da ladan da Allah zai baka ba. Shi yasa ina cikin farin ciki wanda ba zan iya misalta ba.
Muhammad Abubakar, karanci zai kai shekara 10 zuwa 20 yanzu yake wannan abin. Tun yana yi mutum ɗaya, mutum biyu, ɓangaren makaranta da kuma marasa lafiya da masu marayu, har ya zo yana tara mutane. Wasu za su zo ko yana nan ko baya nan, zai tura mutum ya je asibitin Malam Bala a je a ba mutum kulawa inda ya kamata a shekara sai.
To daga ƙarshe ne muka keɓe shugaban wannan gidauniya na Umar Uban Marayu Foundation Rigasa, inda muka ji ta bakinsa musamman game da wannan rana da yake ci gaba da taimakon marasa ƙarfi.
Ana raba abinci ne na azumi saboda farin ciki da cin zaɓe da aka yi, saboda ayyukan da Gwamna Nasiru El Rufa'i ya yi da shi da su Uba Sani da Honorable Speaker Zailani suka kawo mana wannan ci gaba a cikin garin Rigasa. To kuma duk abin da aka kawo ci gaba a ciki, kai mai hali sai ka ba da gudunmuwa 100% akan wannan tafiya.
Kamar me da me ake rabawa yau?
Yau an raba gero, an raba kuma shinkafa. Dama muhimmin abubuwan da nake rabawa kenan a kowane lokaci, da gero da shinkafa.
Kira kake yi musamman game da waɗannan zaɓaɓɓe akan wannan gunduma taku na Rigasa?
To alhamdulillahi, Uba Sani dai Gwamnan mu Uba Sani mutum ne mai kirki, kuma yana da background mai kyau, kuma duk wanda ya zauna da shi suna yabansa yadda yake da hali na kirki da kuma yadda yake da zuciyar tausayi. In ba zan manta ba, Malam El-Rufai ya zo Rigasa, ina bayan shi ya buɗe baki ya ce ɗan uwana Uba Sani mutumin kirki ne, mai tausayi ne. To na fatar mai gwamna Uba Sani zai ƙara tausaya mana, ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa a cikin wannan tafiya da za mu yi na maganar taimakon al'umma, musamman a gundumar Rigasanmu.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan kowa zai yi koyi da wannan gidauniya na Umar Uban Marayu Foundation wurin taimaka ma marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na